Da aka ce doka ce an rubuta an kai wa gwamnati, gwamnati ta sa hannu, to ya zama dole, ko kana so ko baka so, dole ka bi, doka ce. Ba maganan lallaba mutane su bi dokan, a tara a kira su a ce an sa, ko ba a kira mutane ba aka ce ga doka. Na farko dai, yawanci kowane irin doka a Najeriya, idan aka ce wannan shine dokan na farko, to wannan na farkon za a iya masa afuwa saboda shine doka ta farko da ya karya, kuma ba a san da ita ba, sauran mutane kuma sai su sani, sai kowa ya gyara.
To wani shawara za ka ba ita kwamitin don ganin an samu nasarar wannan aiki da aka
Eh to, shawarar da zan ba kwamiti shine ba maganan naka a wannan tawa ce, wannan nawa ne, wannan kaza, ba za a yi masa. Yana akwai wasu mutane wanda a ce masu shafafu da mai ake cewa, kamar ire-iren mu kenan, wanda za a ce mun yi laifi ba za a sassauta mana, ba daidai ba ne. Ya kamata kawai doka akan kowa take aiki, da ƙarami da babba, wanda ya mallaki hankalin kansa to ta hau kansa. Ba maganan 'yan kwamiti su riƙa nuna cewa fifiko, a wannan babba ne, wannan ƙarami ne. Doka tana kan kowa, kuma kowa ya karya ta a ɗau matakin. Da aka ce doka ce an rubuta an kai wa gwamnati, gwamnati ta sa hannu, to ya zama dole, ko kana so ko baka so, dole ka bi, doka ce. Ba maganan lallaba mutane su bi dokan, a tara a kira su a ce an sa, ko ba a kira mutane ba aka ce ga doka. Na farko dai, yawanci kowane irin doka a Najeriya, idan aka ce wannan shine dokan na farko, to wannan na farkon za a iya masa afuwa saboda shine doka ta farko da ya karya, kuma ba a san da ita ba, sauran mutane kuma sai su sani, sai kowa ya gyara.
To wani shawara za ka ba ita kwamitin don ganin an samu nasarar wannan aiki da aka
Eh to, shawarar da zan ba kwamiti shine ba maganan naka a wannan tawa ce, wannan nawa ne, wannan kaza, ba za a yi masa. Yana akwai wasu mutane wanda a ce masu shafafu da mai ake cewa, kamar ire-iren mu kenan, wanda za a ce mun yi laifi ba za a sassauta mana, ba daidai ba ne. Ya kamata kawai doka akan kowa take aiki, da ƙarami da babba, wanda ya mallaki hankalin kansa to ta hau kansa. Ba maganan 'yan kwamiti su riƙa nuna cewa fifiko, a wannan babba ne, wannan ƙarami ne. Doka tana kan kowa, kuma kowa ya karya ta a ɗau matakin. Da aka ce doka ce an rubuta an kai wa gwamnati, gwamnati ta sa hannu, to ya zama dole, ko kana so ko baka so, dole ka bi, doka ce. Ba maganan lallaba mutane su bi dokan, a tara a kira su a ce an sa, ko ba a kira mutane ba aka ce ga doka. Na farko dai, yawanci kowane irin doka a Najeriya, idan aka ce wannan shine dokan na farko, to wannan na farkon za a iya masa afuwa saboda shine doka ta farko da ya karya, kuma ba a san da ita ba, sauran mutane kuma sai su sani, sai kowa ya gyara.
To wani shawara za ka ba ita kwamitin don ganin an samu nasarar wannan aiki da aka
Eh to, shawarar da zan ba kwamiti shine ba maganan naka a wannan tawa ce, wannan nawa ne, wannan kaza, ba za a yi masa. Yana akwai wasu mutane wanda a ce masu shafafu da mai ake cewa, kamar ire-iren mu kenan, wanda za a ce mun yi laifi ba za a sassauta mana, ba daidai ba ne. Ya kamata kawai doka akan kowa take aiki, da ƙarami da babba, wanda ya mallaki hankalin kansa to ta hau kansa. Ba maganan 'yan kwamiti su riƙa nuna cewa fifiko, a wannan babba ne, wannan ƙarami ne. Doka tana kan kowa, kuma kowa ya karya ta a ɗau mataki.